وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraro da kuma kallonmu cikin wannan lokaci mai albarka a cikin wannan shiri na wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ma'ana ka tunatar, lalle shi tunatarwa yana amfanar da mu'minai, wanda wannan talabijin mai albarka Alwisal Hausa TV take kawo muku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa ya kuma datar da mu dangane da abin da yake shine daidai. Idan ba a manta ba, muna tattaunawa ne kan al'amari wanda shine ginshiki ma na wannan addini, matsawar mutum ya kula da shi, shine wato hali na ƙwarai, husnul khulq, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafifici dangane da kyawawan halaye. Mun tattauna kan ma'anarsa, mun ga alakarsa da ibadoji da muke yi na sallah da azumi da zakka, yadda suke da tasiri kan ayyukanmu kyawawa. Mun yi bayani yadda manzo sallallahu alaihi wasallam da aka mai bayani kan kyawun ibada na wata baiwar Allah da kuma yadda ibadan bai yi tasirantu kan ainihin ayyukanta kyawawa ba, annabi ya ce lalle tana cikin wato wuta. Wata ko ga aikinta kyawawa amma ko ibadanta bai kai na wancan yawa ba, annabi ce tana aljanna. Kaga kenan muhimmanci na ainihin wato abin nan kyawawan hali. Yau da izinin Allah za mu sake dubi kan al'amari da ya shafi wannan kyawun hali da kuma menene ne amfaninsa. Sau da yawa ɗan adam yakan karkata zuwa ga abu ne idan ya ga muhimmancinsa gare shi, muhimmancinsa ga rayuwarsa musamman, ko muhimmancinsa ga ainihin addininsa. To yau za mu tattauna kan al'amari da ya shafi muhimmancin wannan ainihin kyawawan hali. Na farko, zai jawo maka ƙauna da so na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, don Allah yana son masu ainihin kyautata halayensu. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ainihin ƙaunar dukkan wanda yake bin wato abin nan, yake bin dokoki nashi subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ainihin muhimmanci na hali kyawawa, bayan mutum ya kasance ya yi wannan hali ɗin, to ga irin sakamako ko falala da zai samu. Na farko, abu mafi nauyi a ranar tashin kiyama idan aka zo gwada aikin ɗan adam shine wato kyawun hali. Kyawun hali. Don annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min shay'in athqal fi mizanil abdi yawmal qiyama min husnul khulq. Ai babu wani abu wanda ya fi kowane abu nauyi akan ainihin mizani na bawa ranar tashin kiyama sama da kyawawan hali. Wannan hadisin wato Abu Dawud ya ruwaito shi hadisi na 4799 da Tirmidhi hadisi na 2000 da ainihin uku. Sannan wannan yana ainihin nuna mana ne kan cewa ba wai kawai mu karanta hadisin shi kenan mu ainihin shiru ba. A'a, abinda za mu duba, za mu yi tunani shine to me faru kuma da ainihin misali mai yin sallar dare ko ina ko abin nan azumi, duka waɗannan ba su fi komi nauyi ba. Yaya kuma kula da maraya? Wani watakila zai yi wannan tambaya. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wato husnul khulq, abin nan wato abin nan kyawawan hali. Inna athqala shay'in yudau fil mizan huwa husnul khulq. To kaga kenan yana daga cikin muhimmanci za mu lura Na kyawawan hali. Idan ko shine ya fi kowane abu nauyi ranar tashin kiyama gabawa, to a sai mai hankali har kullum zai ainihin lura ne da abin da ya shafi kyawawan hali, hali tsakaninsa da iyalansa, tsakaninsa da makwabtansa, tsakaninsa da har ma maƙiyansa. Ana buƙatan waɗannan kyawawan hali zai zama ne kai ne ka riga ka ainihin tsara kanka cewa idan wani ya munanta maka hali, kai ko za ka kyautata masa wannan hali ɗin. Har kullum al'umma musulmi masu sauraro da kallon mu cikin wannan lokaci, Allah ƙara mana albarka cikin rayuwa. Ka kasance kamar itacen dabino ne wanda kullum yana tsaye, sannan yana fitar da 'ya'ya rani da damina. Mai buƙatan wannan 'ya'ya abin da yake yi mishi shine yakan ɗauki dutse ne ko itace sai ya jifa dangane da wannan ainihin dabino ɗin. Zai bugi wannan dabino, watakila bai samu 'ya'ya ba, ko zai bugi wannan dabino har ya je ya samu 'ya'yan ya buga. Dabino ko tana tsaye kamar dai tana ce mishi ne, ni fa ban da dutse da zan rama, ban da itace da zan sake dukan ka da shi, ko zan rama wannan harbi da ka mini. Abin da nake da shi shine 'ya'ya. Sai wannan itacen dabino ta zubar mai da 'ya'ya. Shi kuwa kaga kenan tsakaninsa da mai dabino da wanda yake jifa, wake sunkuyawa, wane ne gwiwarsa ke zuwa ƙasa? Shine wannan wanda ya harbi zai ɗauka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Wato aiki na ƙwarai, kyawawan aiki da munana ba za su taɓa zama daidai ba. Idfa billati hiya ahsan. Har kullum ka yi ƙoƙari ka riƙa tunkuɗe mummunan aiki da aka maka da kyakkyawa. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wanda idan kana irin aikin haka, mutum ya tunzura ka sai ka nuna haƙuri, mutum ya ja matsala domin kai ma ka ja ya tsinke sai ka ainihin sassauta, to haƙiƙa waɗannan abu zai ainihin sanya da kai da maƙiyinka sai ku kasance kamar abokane ne na kud da kud. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha, babu mai samun waɗannan illal ladina sabaru, babu mai samun wannan falala ɗin sai waɗanda suka kasance masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, sai wanda ya kasance mai ainihin babban rabo wajen Allah subhanahu wataala. Yanzu kai bawan Allah da kake sauraro da kallon mu cikin wannan lokaci, baka so ka kasance cikin masu samun babban rabo a ranar tashin kiyama? Idan ko kana so, lalle ka yi ƙoƙari ka riƙa bibiyan ainihin munanan halaye da kai ka aikata ko wanda aka aikata maka da kyawawa. Shi mummunan hali kamar kaya ne mai datti, sannan kyawun hali kuwa kamar ruwa da kake amfani ne da omo saboda ka cire wannan ainihin datti ɗin. A sai kenan duk lokacin da aka munanta maka, kai kuma ka kyautata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa irin waɗannan kyawawan halaye su ne suka fi nauyi a mizanin ranar tashin kiyama. Yanzu ka kaddara inda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Ranar tashin kiyama wanda ainihin mizanin kyawawan ayyukansa suka ainihin nauyaya har suka ja munanan aiki, to lalle yana cikin rayuwa ainihin yardajjiya, rayuwa mai daɗi, rayuwa a cikin aljanna. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda ko ainihin mizanin kyawawan aiki ko suka ainihin wato munanan aiki suka rinjayi kyawawan aiki, to lalle fa ummuhu hawiya, lalle uwarsa a wannan lokaci ita ce hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wato wuta ce mai ƙuna, mai tsananin ƙuna. Shine mutum zai samu idan fa aikinsa kyawawa ba su rinjayi wato aikinsa munana ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar dai yana baka, yana bayyana maka ya ne za ka samu ainihin wannan mizani ya kasance yana da nauyi, shine idan ka kula da kyawawan ayyuka. Allah Ubangiji ka mana muwafaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake bayyanawa kan muhimmanci na kyawawan ayyuka, kyautata hali, hali mai kyau, hali na haƙuri, hali na mutunci, hali na kyautatawa, hali na sadaka, hali na murmushi, hali na cire dukkan abin da zai cutar da ɗan adam a kan hanya, da irin waɗannan abubuwa wanda za su daɗaɗa wa mutum rai, za su daɗaɗa wa waninsa nan ma rai.
To hakika idan kai haka, ire-iren waɗannan halaye za su taimaka maka a ranar tashin kiyama, zai kasance wato mizaninka zai ainihin nauyi. Muhimmanci na biyu, kamar ka tambayi Annabi, man huwa akmalul mu'minina imanan, wane ne ya fi cikar imani, wane ne cikin muminai wanda imaninsa ya fi kammala, ya fi cika? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da amsa, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wannan Abu Dawud shi ma ya ruwaito hadisi na 4682, da Imamu Ahmad hadisi mujalladi na 2, wato hadisi na 250. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wanda imaninsa ya fi cika, ya fi kammala a gaban Allah subhanahu wata'ala shine wanda wato ya kyautata halayensa. Idan ba manta ba 'yan uwa, a shirinmu na baya mun bayyana cewa alaƙar sallarka, alaƙar zakkarka, alaƙar azuminka, alaƙar hajjinka da ainihin kyawawan ayyuka, duka waɗannan sun zo ne su tsarkake maka zuciyarka, sun zo ne su gyara maka halayyarka, saboda ka bayyana wannan hali ɗin, ka kasance cikin masu kyautata hali, ka kasance kai ma aminin wannan al'umma ne wanda amintacce ne saboda halinka yana da kyawu. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahsanun nas islaman ahsanuhum khuluqa. Wanda ya fi kyautata ainihin musuluncinsa cikin mutane shine wanda ya fi kyautata halayensa. Nan ma As-Suyuti fi Darul Mansur mujalladi na 2 hadisi na 75 da sauran maluma sun wato an ruwaito wannan hadisi din. Subhanallah, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yanzu kenan wanda ya fi kammala wato imani kammalalle shine wanda ya fi kyautata aiki, sannan kuma wanda musuluncinsa ya fi kyautatuwa shine har yanzu dai wanda ya kyautata aiki. Lalle akwai buƙata ya kai dan uwa ka kasance cikin waɗannan wanda suke ƙoƙari dare da rana domin su ga sun kyautata halayensu. Sannan kuma shin yanzu kenan ko da ko wannan wanda ya kyautata halin nan nasa, wato addininsa ko fahimtar addininsa ya karanta, zai samu wannan ainihin falala? Malam a nan ya ce na'am, hatta law kanat kadhalik, ko da ko ya kasance haka. Saboda me? Ai abin da garbi ko hadafi na wannan addini din shine husnul khulq, samun wannan ainihin kyawawan aiki. Ya Allah, mafi nauyi, mafi kyautata, mafi kammala, duka wannan magana ce wanda take tabbatuwa akan ainihin wato kyawun hali. Ina waɗanda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina wanda yake sha'awa ya kasance makwabci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kai ma ga wata bushara, ga wata albishir gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamati ahsanukum akhlaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wato wanda ya fi kusanta a gare ni wajen zama a ranar tashin kiyama su ne waɗanda ayyukansu, akhlaq nasu, wato ɗabi'unsu suka kyautata. Rawul Haithami fi Majma'i Zawa'id, wato mujalladi na 9 hadisi na 327, wal Hindi hadisi na 1086. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana maƙwabtaka gare shi. Abinda ko visa da zai iya baka wannan shine wato aiki na ƙwarai. Ina wanda ko suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina wanda suke buƙata, to lallai gagara basa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wasu a ranar tashin kiyama wajen zamansu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nisa, wasu ko suna da nisa sosai. Amma ta yaya za ka yi ka samu wato kusanci? Shine ka kyautata ainihin halinka. Sannan yana daga cikin muhimmanci na ainihin wato abin nan kyawawan aiki. Annabi har yanzu ya ce sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yadkhulu an-nasu aljanna taqwallahi wa husnul khuluq. Wato mafi yawan abin da zai sanya mutane a aljanna shine taqwallah, Tsoron Allah, menene tsoron Allah? Shin tsoron Allah kamar yadda yara ke tsoron raƙumi ne idan suka ganta su ja da baya, idan ta yi nisa su yi ta binta suna wasa? A'a, tsoron Allah shine kiyaye dokoki na Allah subhanahu wata'ala. A matsayinka na mai tsoron Allah, idan za ka yi alwala, menene Allah subhanahu wata'ala ya bayani dangane da alwala? Menene ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da ainihin al'umma dangane da alwala? Hakanan sallarka, hakanan mu'amalarka da mutane, menene Allah subhanahu wata'ala yake buƙata dangane da wannan mu'amala? To idan ka kiyaye wannan, lalle ka kiyaye abin nan, akwai tsoron Allah tattare da kai. Ka kasance duk inda kake kasancewa Allah yana ganin ka, ya san kuma menene kake aikatawa, yadda kake tunani, abin da kake kallo, abin da kake sauraro, abin da kake magana da shi, duka wannan Allah subhanahu wata'ala ya san da shi. To a sai kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana wanda ya ainihin fi sa wato kusanci gare shi shine wato abin nan wanda ya kasance mai kyawawan ayyuka, wanda ya rayu a wannan duniya din yana mai kyawawan ayyuka. Allah Ubangiji ya sanya mu mu kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce, ya manzan Allah, wane ne ya fi soyuwa a wajen Allah cikin bayin Allah? Mana ga bayin Allah nan, cikinsu su wane ne Allah ya fi so? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa, ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi wato kyautata aikinsa, kyautata halayensa. Sai malam ke tambaya, wa hal ba'da hubbillahi hubb, shin akwai wani soyayya da ya fi so na Allah subhanahu wata'ala? A sai kenan idan kana buƙatan wannan, labudda ka kasance wato mai kyautata ainihin halayenka. Yau an wayi gari za ka samu mummunan halaye su suka fi yawaita. Kai ka ce ma ba wai taya wato ba abin mamaki ba ne ɓatar mutum a yanzu ko lalacewan halinsa, saboda a gidaddajinmu idan ka fita waje ko wurare daban-daban za ka samu ba a ainihin kambamawa, ba a ainihin yawaita yaba wato halayen ƙwarai. Hasali ma kamar kai ka ce dukkan wanda ya mummunan hali shi ya fi samun daraja cikin wannan al'umma ɗin. Allah sawaka. Yau an waye gari saboda yawanta wato ayyuka na ɓarna a cikin al'umma, kai ka ce ana ba da wato kyauta ne na musamman ga wanda ya fi burgewa wajen munanan ayyuka. Saboda har kullum shi shaiɗan ƙoƙari da yake yi shine yaya zai ga ainihin da yawa daga cikin ainihin 'ya'yan Adam ba su kasance masu shukura dangane da Ubangiji ba subhanahu wata'ala. Amma idan aka samu bayan Allah na ƙwarai suka yi ƙoƙari, aka yaƙi soye-soyen zuciya, aka kyautata ɗabi'u, aka kyautata halaye, to wallahi al'azim za ka ga wannan ainihin al'umma tana cikin nitsuwa, tana cikin walwala. Sannan albarka na Allah subhanahu wata'ala da ni'ima na Allah subhanahu wata'ala zai kasance tattare da su. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala matsawar ana nuna shukura, wala in shakartum ne la'azidannakum, idan kun kasance kuna nuna shukura, kuna godiya dangane da wato ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala, to hakika za ku samu ainihin nitsuwa, za ku samu jin daɗi. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wato Allah subhanahu wata'ala yana cewa, yana buga misali ne da wata alƙarya, wata gari, misali garin Makka a wancan lokaci, koko dukkan wani gari da Allah subhanahu wata'ala ya bata ni'ima, wato inda arzikinta yana zuwa gabas da yamma, kudu da arewa, tana samun jin daɗi, tana samun ni'ima na Allah subhanahu wata'ala. Maimakon wannan al'umma ta yi godiya dangane da wannan, sai ta kasance ta kafirce, ta juya baya. Allah ya baka, sannan kuma maimakon ka gode mishi sai ka juya kana saba mishi. Aure ne Allah ya baka, maimakon ka koma ka yi walima, sai ka ga ɗan adam ya koma yana kire-kiren kaɗe-kaɗe da rawe-rawe saboda ya nuna wai farin cikinsa, ba ta hanyar da shari'a ke buƙata ba.
Koko ainihin wato Allah subhanahu wataala ya baka dukiya, maimakon ka nuna shukura, ka nuna godiya, ka fitar da dukiyar nan ka bada zakka, ka taimakawa gajiyayyu, sai ka nuna munanan halaye, ka kasance cikin mai koro, ka kasance mai rowa. To hakika wannan yana kawo bala'i daga wajen Allah subhanahu wataala. Idan aka kafirce wannan ni'ima, sai Allah ya ce fa adhaqa Allahu libasal ju'i, yunwa zai yawaita, sannan kuma tsoro da fitintinu zai yawaita. Saboda me? Abinda muka kasance muna aikatawa na munanan halaye. A sai kenan idan muka kasance muna kyautata halayenmu, to shi ma Allah zai kyautata ya ƙara mana ainihin ni'imominsa. Allah Ubangiji ya taimake mu kan haka. Saboda haka mun fahimci har yanzu cewa wato aiki na ƙwarai shine ya fi wato nauyi akan mizani. Sannan kuma idan kana so ka kasance makwabcin annabi na kusa, to lalle ka kyautata halinka. Idan kana so ka kasance cikin bayin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, to nan ma ka kyautata ainihin halinka. Sannan kuma idan kana so wato ka kasance mai cikakken imani, ka kyautata ainihin halinka. Har yanzu bari mu karanta wannan hadisi inda annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tambi ainihin sahabbai, ba zan ba ku labari ga wanda ya fi soyuwa a gare ni ba? Da ya ƙara tambaya su, suka ce gaya mana ya manzan Allah. Sai annabi ya ce su ne waɗanda wato halayensu ya kyautata. Hali na ƙwarai yana daga ciki ka ga ɗan uwanka ka ainihin mai murmushi, ka nuna farin ciki lokacin da yake farin ciki, ka ainihin wato jajanta masa lokacin da yake baƙin ciki. To waɗannan halaye ne na ƙwarai. Yawaita ziyara ga ainihin 'yan uwa, ainihin kyauta tsakanin 'yan uwa, wato hidaya abin nan ka ba da shi kyauta ne ka samu ka ba wa ɗan uwanka, wannan hali ne na ƙwarai. To wannan idan ya yawaita, to hakika za ka samu an samu soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu yana cewa ana za'imu baitun fi a'lal janna, lalle ni ina ba da ainihin garanti, ni na zama garanto ga dukkan wato wani gida a abin nan fi aljanna, a aljanna mafi maɗaukakiyar aljanna. Amma akwai wani sharaɗi, idan mutum ya kasance liman hassana khuluquhu, ga dukkan wanda ainihin mai ya kiyaye mai ya kyautata ainihin halinsa. Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ya ba da wannan garanti, ya ba da garanti na me? Cewa kana da gida a mafi ɗaukaka na aljanna. To a sai kenan idan muka kiyaye wannan hali na ƙwarai, to za mu samu wannan falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum lam tas'un nasa bi amwalikum. Wasu suna gani yadda za su burge mutane shine su yawaita ba da dukiya saboda cimma wasu burinsu mara kyawu misali, koko yadda zai jawo kansa ainihin mutane su kasance suna son sa shine idan ya kasance yana ainihin wato kyautata musu ta hanyar dukiya. A'a, ai dan adam baya samun wadatuwa idan ya kasance dukiya ne kawai ake samu a gurinsa, sannan kuma baya isansa. Abinda kawai zai ishi dan adam shine bastil wajhi wa husnul khulq, shine ainihin wato shimfiɗan fuska. Ko Bahaushe ai ya ce wai shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗar taburma. A sai kenan lallai wannan hali ne kyakkyawa wanda ake buƙatan al'umma musulmi su kiyaye shi. Idan kana shimfiɗa wa mutane fuska, kana musu murmushi, duk lokaci da abu ya taso idan aka ganka dai kana cikin wannan walwala ɗin, ba wai ka ga mutum ka ainihin turnike fuska ba. To wannan zai sabar wa mutum ya kasance kamar dai kana jin haushinsa ne ko fushi da sauransu. Sannan kuma husnul khulq, da kyawawan hali, da hali kyakkyawa. Saboda haka kyakkyawan hali abu ne mai muhimmanci idan ka kasance ka ainihin mai ka kiyaye shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ainihin kyautata mana halayenmu, ka ba mu ikon aiki na ƙwarai. Yana daga cikin wato addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam yana yake yi, Allahumma hadini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. Ya Ubangiji, ka shiryar da ni kan ainihin mafi kyawun ayyuka, saboda babu mai shiryawa kan haka sai kai ya Ubangiji. Allah Ubangiji, ka shiryar da mu kan haka. Saboda haka mu kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ga wata hadisi mai muhimmanci dangane da falala na ainihin kyautata a halaye. Innal mu'mina la yudraku bi husni khulqihi darajatu sa'imul qa'im. Idan kana kyautata halaye, za ka samu daraja na mai yawan azumi Da kuma tsayuwar dare wajen kyautata halayenka. Yana daga cikin kyautatuwan hali shine yin haƙuri lokaci da ya dace. Rashi kai, ka yi haƙuri. Yunwa kake ji, ka yi haƙuri. Koko talauci ne ya dame ka, ka yi haƙuri. Koko tsoro ne ya zo maka, ka yi haƙuri. Su muminai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'amarin mumini gaba ɗaya wato alkhairi ne, koko abu ne mai kyau, madalla da irin wannan hali. Idan alkhairi ya same shi, zaka samu mumini yana shukura. Idan ko akasin haka ya same shi, zaka samu mumini yana mai haƙuri. A sai kenan yana daga cikin halaye na ƙwarai mutum ya kasance cikin masu ainihin haƙuri. So a sai idan ka kasance kana kyautata halinka, mai azumi haka nan abin nan ƙiyamun laili, nan ma za ka samu ainihin darajarsa. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka taimake mu kan haka. Sannan za mu karkare da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya ɗauki madubi ya dubi fiskansa sai ya ce Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, kamar yadda ka kyautata ainihin halittata, Allah ka kyautata mini halina. Wannan fa shine wanda aka yaba a cikin Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kana da ainihin halaye wato mai girma, abin sha'awa, abin burgewa, hali kyakkyawa. Amma ga irin tambayar da yake wato roƙo da yake wa Allah subhanahu wataala na hali kyakkyawa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu kasance masu kyautata halayenmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin kyautata mana halayenmu, ya ainihin ba mu iko na gyara munanan halayenmu zuwa kyakkyawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon canzawa, saboda shi ma ya canza yanayi da muka samu kanmu na tsanani, ko ya ƙara mana ni'imomi idan ko jin daɗi muke yi, matsawar mun ƙara gyara ainihin halayenmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Waɗanda suka ainihin taimaka wajen wannan shiri, Allah ka sanya albarka cikin rayuwarsu. Sannan kuma wannan ainihin gidan talabijin na Wisal Hausa TV a wannan ainihin shiri na Wa Zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, a daidai wannan lokaci muke cewa fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى